Na yi ta, sai na je na yi presenting to manya-manyan kamfanin. Gaskiya suka ji daɗinta. Ana magana to ya za a yi a ga yadda za a yi wannan motar a riƙa yin ta Nigeria, kamfanin GM. Sai me zan ce, economy na duniya har dai can America da Europe sai ya yi ƙasa.
Tattalin arziki.
Tattalin arziki na duniya sai ya ƙasa. GMN abubuwa dai suka zama na ban tsoro, sai GM tana ta rage abubuwan da take ta ce so sai suka ce to yanzu gaskiya ba kuɗin da za a irin wasu sababbin abubuwa. Mutane ma da dama ana ganin kila za a sake su. So sai wannan project bai ci gaba ba. Muka dai ci gaba da aiki. Sai wata rana muna zaune. So shi tsarin na GM, akwai shi president na kamfanin gaba ɗaya, president chief executive officer, wannan lokaci ana kiran shi Rick Wagner. Sai ƙarƙashin shi akwai kuma vice presidents. Akwai kila vice president na finance, vice president na maybe product development, vice president marketing. So shi vice president na product development wani tsohon soja ne, ya taɓa tuƙin jiragen sama, tsohon matuƙin jirgin sama. Sannan kuma da ya ƙare aikin sojan, ya aiki a kamfana da dama irin su Chrysler. Sannan ya zo ya ji bayan ya ritaya, GM ta kiro ta ce ya zo saboda a wani lokaci ana buƙatan kuma a riƙa motoci wanda za su kara da sauran motoci sosai. Sai ya zo, sai ya ce yana son, aka tara mota ne, ce yana son a ƙirƙiro da motar da za ta gwadi inda GM ta nufa. Motar da kuma ba wai za a yi ta kawai a gwade ta shikenan ba, a yi motar da za ta zama koyi ga sauran sashen GM, ga duniya gaba ɗaya. To a wannan lokaci ne wurin da aka ba da wannan aikin, ina aiki inda ake ce ma GM Advanced Studio na Michigan. Sannan akwai wani irin shi kuma a London, akwai wani irin shi California na US, inda su wayannan wuraren guda uku, ɗayan su inda nake aiki ba aikin da ake illa kawai hangen gaba. Kuma shi zanen mota iri biyu ne da ƙirƙiro da su. Akwai wanda za a ce ok, ga mota ta yanzu ana tuƙinta, ana son ka fito da wadda za a yi wadda za ta canza ta, new model, za ta fito cikin shekara 3 ko 4. Akwai wanda kuma za a ce ka yi tunani kawai ka ƙirƙiro da motar da yanzu babu ta, ana son ka fito da ita a yi sabuwa gaba ɗaya. So irin aikin da aka ba mu kenan. So muka je muka yi mu wannan garuruwan guda uku na Michigan, Los Angeles, California da London. Aka yi wurin designs wurin guda 200. Aka ta ragewa har suka komo guda biyar. Guda biyar nan sai muka yi scale models kuma girman haka model. Aka zo final day na presentation, cikin biyar ɗin nan a zaɓi ɗaya. To Allah ya sa tawa na cikin biyar ɗin nan kuma. Aka zo final day da za a zaɓi ɗaya ya zama ita ce za ta zama wannan motar za ta gwadi inda General Motors ta kawo bayan shekara 100 suna yin motoci. To ga inda suka kawo. Sai muka jera motocin guda, guda, guda biyar. Aka kawo, ina ganin wasu daga, ko ɗaya aka kawo daga America, ɗaya aka kawo daga England, biyu daga ina ganin California, ko ɗaya ɗaya daga can, sauran kuma na inda muke. So tawa dai na ɗaya daga cikin biyar ɗin. Muka jera su. So shi wannan VP ɗin da wasu manya-manyan masu aiki nan suka shigo. Sai aka ce mu koma gefe ɗaya. Muna hangen su ta wata ƙatiyar taga haka. An raba ɗaki haka da glass, amma ba mu ji abin da suke faɗi. Su je wurin wannan mota su yi magana, su je wurin the next one, haka suka yi tai suka ƙare sai suka fita. Sai aka kira mu aka ce to mu zo mu ji sakamakon wannan abu, mu zo mu ji wani design ne aka zaɓa ya zama wannan motar. Sai aka ce wannan tawa.
Sai ka san irin abun nan wanda kana son shi, sai ga shi ma kaji ya faru, Allah ya sa ya faru, sai ka ga kuma kila ba ma gaskiya ba ne, kuma mafarki ne kake. Sai na hamdala, na gode ma Allah da ya bani ikon samun aiki wannan kamfani, har kuma na zo ne wannan gasa kuma aka zaɓi tawa. So ita motar ita ce ake kira Chevrolet Volt, motar da ke aiki da lantarki. So muhimmancin wannan motar, kuma yadda na faɗa, a wannan lokaci, a wannan motar an yi ta in 2007. 2007, General Motors as a company ta shekara 100. So sun yi amfani da ita wurin gwadin cewa ga inda suke tun da, sannan bayan shekara 100 ga ci gaban da suka samu da irin wannan motar. Sannan kuma ta gwadi inda suka nusa. So wannan matsalar ta abin nan ƙasa, tattalin arziki ba ta wuce ba, sai ma ta ƙaru a wannan lokaci. Kamfuna da dama su ana ta korar mutane, ana ta rage factories. Ita GM kanta da Ford da Chrysler suka shiga cikin babban matsala. Sai suka je neman tallafi wurin gwamnatinsu ta America lokacin Obama. Suka je, sai ake tambayar su, to yanzu idan aka ba ku kuɗi, saboda sun daɗe suna kuma sai suka fara dab da wannan lokaci suna sayar da irin manya-manyan pickups haka. Sai mai ya zo ya tsada, mutane suka rage sayan su. Ya taimaka wurin dai lalacewar tattalin arzikin kamfanin. So da suka je neman kuɗi wurin gwamnatin America a tallafa musu, sai ake tambayar su, to yanzu idan aka ba ku kuɗi, menene za ku yi daban wanda ba na da ba? Wanda irin motoci ne za ku yi? Sai suka ce wannan motar Volt ɗin wadda na yi ita ce za su rinka irinta. Sai gwamnatin America ta yadda ta ba su kuɗi suka farfaɗo. So shi yasa yanzu ma duk mahiyancin motocin da suke GM da electric, wannan mota ta gwada hanyar da ya kamata su bi. So na ci gaba da aiki da GM. Ita wannan motar ta yi suna sosai. Mota ce wadda tunda tana aiki da lantarki, irin su ne ake buƙata yanzu, saboda ba a sa musu petrol, ba a sa musu diesel. Shi su petrol da diesel idan aka ƙona su cikin injimin mota suna fitar da wani hayaƙi mummuna wanda baya da kyau ga mutum, baya da kyau ga muhalli. Sannan ana ganin cewa shi yasa duniya take ta ɗan ƙara zafi. Wannan zafin shi ke jawo matsaloli da dama. Ana ta ruwan sama da yawa, ko a yi hari, ko ƙanƙarar da ke can North Pole, can saman North Pole na duniya tana ta narkewa saboda zafi. Level ɗin ruwa na teku yana yin sama. Wannan abun ba a son shi. So ita wannan motar tunda tana aiki da lantarki ne kawai, duk wannan matsalolin ba ta jawo su. So yanzu za ka ga cewa kamfuna da dama da gwamnatoci da dama irin su suke pushing. So da ina nan ina ta aiki GM, wannan mota ana ta yinta, ana ta sayarwa, sai aka bugo min waya wata rana. Ina ganin ina jiran ma lunch, lokacin 9 ya lunch in tashi, ina ganin ina da wurin da zani ran nan. Sai aka bugo waya, aka ce an bani aiki in zo in heading NADDC, National Automotive Design and Development Council. So sai na ce, wow, lallai dun da nake cewa na bar Najeriya na je America ba don wai in tsere ma Najeriya ba, ba inda nake jin daɗi irin Najeriya. Na je ne saboda in koyi wani abu da fatar wata rana in samu ikon dawowa gida in ba da ɗan nawa taimako wurin ci gaban mutanenmu. Da na samu wannan aikin, abu biyu: lallai ina so in dawo gida in taimaka. Sannan kuma lallai ina jin daɗin aikin da nake GM, inda zauna za ka yi kawai ka yi tunani Ka fitar da tunanin nan, in an ya dace a ɗauka a yi wannan mota ko wannan abun, amma abu ne wanda ina jin daɗin shi. So ina tunani, yanzu wannan aikin na kawo nan, zan aje shi koko ya ga Najeriya kuma? Sai na decide, na ce no, gida zan dawo. Sannan su kuma GM, idan kana aiki GM, ka yi shawarar ka bar su ka koma wani wuri, da kuma ka zama babban wanda ba su son hulɗa da kai kenan. So da yawa muna ji, zaka ji an ce wane wane yana aiki GM, mun san shi, amma a yanzu ya samu aiki Chrysler ko Ford ko Mercedes. So idan dai ya kuskure ya shigo kuma wurin aikin nan, za a haɗa shi da security a ce, "Ok, hita." Ranar nan da an ji ka bar GM, za a hitar da kai, saboda abu ne wanda ba su son ka ɗauki wani abu nasu ka je can ka gwada mu wa'ancan. So da na samu da yawan na shawara, eh, lallai Najeriya zan dawo. Sai na ce, to yanzu ya zan yi da wannan mutanen? Bari in shirya komi, in shirya kayana, irin duk wani abubuwa da ke tebur ina da na office, duk wasu abubuwa da ke nan office, in mayar da su gida. Da na sallama da su kawai, in fitowa ta. So na haka nan, sai na ce, to bari mu je in haɗa musu. Sai na je da shirin da na je na ce musu, to ni zan da. So da je a ne musu bayani, na ce to na samu aiki Najeriya, president ƙasanmu ya bani aiki. Ina jiran in ji sun ce to shikenan, sai an jima. Sai suka ce, a wannan abu ne mai kyau, har ƙasar ku za ta ce ka zo gida ka kai aiki. Yanzu abin da za a yi, ka je ka zaɓi, ka kwantar da hankalinka, ka shirya, ka faɗa mana yaushe za ka bar GM. Sai na ce to alhamdulillah.
Not ba yadda suka saba yi musu ba.
Ba da aka saba yin wasu wayanda za a ce kawai to security su fita da su. Sai na komo. So na samu dama na ƙara shishirya abubuwa, na ta zazzagayawa da abokan arziki da wanda muke aiki da su, muka ban kwana da su da komai. Sai na dawo Najeriya.